Idan ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina al'umma akan tsarin waƙafi, har ya zama duk abin da ake cewa wani nau'i na sunna, to sai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi wajen tabbatar da tsarin waƙafi. Ai malamai suna gaya mana sunna kala nawa ne? Akwai sunna ƙauliya, akwai sunna fi'iliya, akwai sunna me? Taƙaririya ko? To za ka samu sunna ƙauliya dangane da waƙafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira waƙafi, domin waƙafi ana kiransa alwaqf, ana ce masa alhabs ko alhubs, ana ce masa sabil ko tasbil, yana da sunaye. Ana kuma kiran shi sadaka jariya. Amma dai in aka kira waƙafi ya fi faɗi da shi da hubs. Mu a nan a mazhabar Malikiya sun fi amfani da kalmar hubusi, shi yasa zaka gana cewa abin nan hukumar zakka da hubusi a Kano, saboda littattafan mu in ka karanta an fi amfani da hubusi. To hubusi shine waƙafi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalmar hubusin a hadisai aƙalla guda biyu da zan iya tunawa. Akwai hadithin Khalid da ya ce, "Amma Khalidun fa innakum tazlimuna Khalida fa innahu qad ihtabasa autadahu abin nan fi sabilillah," har zuwa ƙarshen hadithin. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani. Sannan a hadithin Sayyidina Umar, lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya same shi, ya nemi shawaransa, ya ce, "Ya Rasulallah, asabtu ardan bi Khaybar, ina da wata makekiyar gona ko lambu, ina da gona a Khaybar." Ya ce, "A cikin dukiyata gaba ɗaya ba ni da abin da nake sha'awa kamar ta, ka ban shawarar me zan yi da shi." Bai ce ka gaya min me zan yi da shi in samu lada ba, kamar yadda dai abin da zan iya tunawa a lafazin hadisin. Ya ce, "Ka ban shawarar me zan yi da shi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "In shi'ta habbasta aslaha wa tasaddaqta biha." Ya ce masa, in ka so kana iya yin hubusinsa, kana iya yin waƙafinsa kenan, sai ya zama ka riƙe shi a matsayin waƙafi, abin da yake haifarwa kuma ana sadaka da shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi waƙafi, wanda hadithin Sayyidina Umar ɗin nan shine babban tushen hadisin da aka gina fiƙihun waƙafi a kansa. Domin hadithin ya kawo maganan da Sayyidina Umar ya yi waƙafi, sai ya zama ya sa shi a matsayin waƙafi, ba za a iya sai da shi ba, ba za a iya jinginar da shi ba, magadanka ba za su gaje shi ba. To wannan kuma shine abin da ake definition na waƙafi. Idan kai waƙafin abu, kana cire shi daga waƙafi, kana sa shi waƙafi, to ya zama ya fita daga mallakanka. To tunda ba mallakarka ba ne, magadanka ba za su gada ba. Ina fata an gane. Sannan ba za ka iya sayarwa ba tunda ba naka ba ne. Ba za kuma ka riƙe shi a matsayin collateral don ka ci bashi ba, don ba kayanka ba ne, kayan Allah ne. Ina fata an gane. To wannan suna cikin implications na waƙafi. Shi yasa idan za ka yi waƙafi, yana da kyau ka yi involving magadanka, ko da ku tare da kuma watakila lauyoyinka a matsayin wakilai, a sa hannu a yi rubutu su sani cewa wannan fa yanzu ya kai, ya riga ya fita daga cikin mallakata, ba nawa ba ne, wannan kayan Allah ne. Ina fata mun fahimci wannan.